Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Barkanmu da sake saduwa a cikin wannan channel mai suna Tech and Tricks. A yau na kawo mana wani bidiyo ne mai matuƙar muhimmanci, inda na faɗa cewa insha Allah zan kawo bidiyo mai matuƙar muhimmanci da za ku ji daɗin sa. So wannan bidiyon a yana da matuƙar muhimmanci ka tsaya ka saurare ni tun daga farko har ƙarshe. So kafin mu ce kai tsaye ga wannan bidiyon, kar ka manta, idan baka mana subscribe ba, ka danna mana subscribe, ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, ka zaɓi all. Ta haka ne a duk lokacin da muka ɗaura sabon bidiyo za a sanar da kai a cikin gaggawa. So na gode, sai mu fara aikin. So dan uwa, bayan na aje maka link a ƙasan description, inda kana danna wato link ɗin da zan aje maka a ƙasan description, sai ka shiga wato link ɗin, zai kawo maka fuska ne kamar haka. So mu link namu yana a wato cikin WhatsApp kamar yadda aka saba. So kamar yadda kake gani, mu ga link namu, idan ka danna kai tsaye zai kai ka wato Play Store, inda yana kai ka Play Store za ka yi downloading na wannan application kamar haka. So bayan ka yi downloading, za ka danna alamar open. So kana danna alamar open, so zai baka inda za ka yi register, za ka sa phone number. Bayan ka sa phone number, so kamar yadda kake gani, ga phone number nan, bayan ka jera ta kamar haka, inda kana gama dannawa sai ka danna submit. So da ka danna submit, dan uwa, zaka jira ya huce. Gashi ne yana searching. So za a turo maka da ref a wato OTP guda huɗu. So kamar yadda kake gani, gashi nan turo mana OTP, sai mai pasting kamar haka, sai ka danna verify. Inda kana danna alamar verify, gashi nan anan zaka sa sunanka, wato asalin sunanka ake buƙata, misali Sani, Sani Abubakar. Kamar yadda kake gani, in ka sa sunanka a nan gurin, so sai ka shiga na ƙasa inda aka rubuta date of birth. So anan ana buƙatar ka sa date of birth naka ne kamar yadda kaka saba sawa. So yanzu misali za mu yi amfani da wato 21, gashi nan kamar yadda kake gani, 21, 21 ga watan biyu. So za mu yi amfani da 2021. So kamar yadda kake gani, gashi nan, idan ka sa wato date of birth naka, sai ka zaɓi wato gender. Idan dai kai namiji ne, to in kuma na mace ne, sai ki zaɓi wato female kamar yadda ake gani. So mu namiji ne, sai mu zaɓi wato alamar male, sai ka danna alamar next. Inda kana danna alamar next, gashi nan an ce maka take selfie. So in ka ga dama za ka iya huce shi ka bar shi a haka. So kamar yadda kake gani, kai kuma a za ka iya ɗaukan selfie, in ka ga dama kuma za ka yi huce shi. So yanzu bari mu gwada wucewa mu gani, in kuma ba su abin nan ba, za mu dawo mu ɗauki selfie kamar yadda aka buƙata. So sai mu huce mu danna next. So kun ga sun ce mana dole sai mun ɗauki wato alamar selfie, don haka za mu ɗauki selfie ku gani. So kamar yadda kake ganin, ka danna alamar selfie, gashi nan zaka wato taking selfie kamar yadda kake gani. So kana dannawa, idan ka ɗauka zaka danna alamar next. So ana buƙatan ka seta wato passcode, wanda idan dai zaka shiga cikin application ana buƙatan sai ka danna guda shida. So kuma kar ka danna 1 2 3 zuwa shida. So zaka iya zaɓen kalmomi a nambobi kamar adadin yadda kake buƙata, guda dai shida wanda ba za ka manta da shi ba. So misali sai ka dawo wato ƙasa ka yi confirming. So bayan ka yi confirming, sai ka danna alamar create account, zai baka alamar cewa successful, gashi nan account created. So inda kana zuwa nan zaka ga an jeho maka wato account number naka, kuma idan duk wanda ka je zai tura maka kuɗi ta ciki, zaka zai ga sunanka ne kai tsaye. So dan uwa, abu na farko anan, idan kana son ka samu kuɗi da wannan application, ana buƙatar fa sai ka sa ₦500 a ciki. Kuma idan ka sa 500 ɗin, ɗan uwa, ba wai za su gudu maka da shi bane. So zan nuna muku tun daga farko yadda za ka yi ka sa 500 kuma har ka cire ta. So yanzu misali nan wajen main balance ɗinka, in ka danna, gashi nan 0.00. So yanzu misali nan ga account number ka, kai copy. Inda kana yin copy, so dan uwa, idan ka sa kuɗi a ciki, zaka iya siyan wato data, kuma zaka iya tura ma wani. So kamar yadda kake gani, an ce ya kana son misali zaka danna alamar siyan data ko kati. So kana danna za a ce ka seta pin naka. So inda kana danna kan rubutun zai baka alama ne kamar haka. So sai ka seta wato pin naka guda huɗu inda ba za ka manta ba, sai ka ƙara confirming. So in kai confirming, sai ka danna create pin. Inda kana danna create pin, gashi nan za ka danna wato back to home. Inda kana danna back to home, zai dawo da kai baya. So dan uwa, idan kana son ka gayyaci mutane, ana buƙatan idan ka sa kuɗi a ciki ka fara transaction da shi. So dan uwa, idan ka zo zaka iya gayyatar mutane, gashi nan referrals. Inda kana danna referrals, zaka ga wato abin da ake buƙata, ana buƙatar gayyaci mutum 10 ka fara samun naka kamasho. So dan uwa, idan kana son ka sawo kuɗi, dama already mun yi copy account number, dan haka zamu je mu wato turo kuɗi a ciki. So dan haka idan mun tura kuɗi kuma mu fitar da su, ku ga a wato abin da muke faɗa muku. So yanzu misali ka zo gurin da zaka sanyo kuɗi, tunda wato account number na wato Wema ne, don haka za mu shiga cikin misali za mu tura, sai mu zaɓi wato banki, sai mu sa wato alamar Wema, sai mu paste na account number. Don haka kun ga sunan da muka sa nan ya fito. So ko ina ka je za ka yi amfani da wannan account number. So misali mun tura, Za mu sa wato amount, inda muna sa amount, misali za mu sa 500. Dama adadin abin da ake buƙata ka sa 500. Don haka sai ka tura. Idan ka tura, sai ka wato yi refresh na wancan pejin. Idan ka yi refresh na wancan pejin, kun ga wato alert namu ya riga ya tafi. So don haka za ka yi minimize kamar yadda aka saba. So bayan ka yi minimize, sai ka koma ka ƙara shiga cikin wato application naka don ka ga kuɗin naka sun shigo. So yanzu misali mun shigo cikin account namu, gashi an ce mana submit. So idan ka shigo, za ka danna alamar submit ne, sai ka sa passcode naka wanda kaka sa guda shida. So bayan ka sa, kai tsaye zai wuce daga cikin wato account naka. Don haka za mu ɗan jira mu gani. So muna fuskantar matsalar network, so don haka za mu ɗan jira ya huce. So a yayin da ya huce, zai kawo mana fuska ne kamar haka. So kamar yadda kake gani, gashi na ce mu sa passcode namu. So don haka idan mun sa guda shida, sai ka danna alamar login. So zai bayyana maka da fuskar ka kamar haka. Sai ka danna wato wannan main balance ɗin nan. Idan ka danna, gashin kun ga 500 din mu ta shigo. So ta yaya za mu yi mu cire? Idan muna son mu siya data ne mai arha, za mu yi amfani da wato nan alamar airtime. So idan ka danna alamar airtime, gashi nan kamar haka, za ka shiga alamar data. Inda kana danna alamar data, sai kai select. So kana select, zaka zaɓi wato MTN ne ko Airtel ko Nine Mobile. So duk gashi nan, idan ka zo ka zaɓa, sai ka zaɓi wato select data package kamar haka. So za mu zaɓi wato 2 gig, 2.5 gig. So muna zaɓa, sai mu seta wato phone number kamar haka. So kamar yadda kake gani, gashi nan, sai anan sai ka sa wato pin naka yanda ka sa ɗazu guda huɗu na transaction pin, sai ka danna alamar next kamar haka. So kana danna, zaka danna wato a proceed. Kamar yadda kake gani, zai ɗan yi processing ya dawo da kai baya. So yana dawowa da kai baya, zuwa wani lokaci za su tura maka wannan kuɗin. So kamar yadda kake gani, idan kuma zaka tura wato kati ne, duk gashi nan zaka yi haka. So dan uwa, bayan ka zo ka siya data kati kamar yadda kake gani, idan kana son ka gayyaci abokananka don ka samu naka wato kuɗi sosai a cikin wannan application kamar yadda naka faɗa, idan kana son ka gayyaci abokananka, zaka danna alamar referrals. So yanda kana danna alamar referrals, zaka zo ka danna alamar invite your friend. So kana danna alamar invite, gashi nan zaka iya danna send invite ko kuma ka shiga alamar share on social. So kana danna, ga code naka nan zaka gani, sai kai copy. Da kana copy don da ka gayyata, za a baka wani abubuwa a ciki. So mun gode, mun gode. Idan ka daɗin bidiyon nan, ka danna min like, saboda haka yana ƙara ba mu ƙwarin gwiwa mu kawo muku bidiyo a kai. Sai mu haɗu da ku a wani bidiyo na gaba. Nagode.